Saboda ya san zai aure ki. Daga lokacin da kika bar shi yana yin hakan, zai dinga tunanin cewa samarinki na baya ma da suke zuwa suna wucewa, abin da yake faruwa kenan. To ya kamata mata, daga lokacin da namiji ya fara nuna miki wa'innan ɗabi'un, ko yana son ya taɓa jikinki, ko yana gaya miki, ko kuma ki ce mishi ma, "Wane, ya kamata fa ka turo gidanmu," to zai shashantar da magana, sai ya ɗauko wani zance na daban. Wani mako daga lokacin ba za ki sake ganin shi ba. To daga lokacin da kika yi mishi irin wa'innan maganganun, kika ga ba ma ta su yake ba, to sai ki san menene mai yiwuwa. Irin wa'innan mazan da dama sun je sun biya sadaki ko kuma suna neman wata can wacce za su aura. Ke kuma sun zo nan, iyayenki sun gama baki tarbiyya, za su zo su lalata miki tarbiyya. Amma namijin da yake son ki da aure, daga ya zo duk kalaman shi zaki ji ma ba na banza ba ne. A wance, ina son in je in ga iyayenki, in shiga in gaishe da su, su san cewa ni ne nake zuwa gurinki kuma ni ba da wasa na zo ba. Kin ga zaki sa ma ranki, eh lallai in dai Allah ya rubuta mijinki ne, ke kanki sai kin mishi kallon mutunci.